Ko za su bayar yau, gobe ba za su iya su bayar ba. In tafiya ya yi tafiya, za a zo a kasa. Saboda haka abun gwamnati ya sa hannu, sannan society ma su sa hannu. Dole ya zama wa'annan yaran da suke a cikin Hisba ɗin suna da wasu allowances da za a ba su a ƙarshen kowane wata. Kuma dole ne gwamnati da zai ba su uniform da abun hawa da sauransu. Kuma za a ringa gaya wa mutane cewa wannan mutanen gwamnati ya recognizing ɗinsu. Idan mutane a lissafa laifukan da ya kamata su duba, serious ones. In ka yi abu kaza, Hisba za su iya su kama ka su kai ka wajen police. In kuma abun da gargaɗi ne, za su yi gargaɗi. Kar wani ya ce kai waye, ban san ka ba. To wannan ɗaya kenan. Idan aka yi dokan su, ya zama suna da headquarters ɗinsu daga wajen gwamnati wanda recognized. Ya zama suna da tambarin da kowa ya gani ya san cewa na civil defense. Yanzu ka ga tambarin custom ka sani, in ka ga tambarin immigration ka sani, na civil defense ka sani, na road safety ko duka they are recognized. An san su, an ga uniform nasu, an san kalan, an san powers ɗinsu. Saboda haka ba wanda yake wasa da aikinsu. Saboda haka kuma kar a ɗauka kaman lokacin da kamar na gaya ma civil defense suka fara da kyar, kusan ma za a zo a kashe, aka ce, suka ce a ina, ai mun za mu aiki. Yanzu aikin da civil defense suke yi kusan na police ne. Su suna, in fact, aikin da suke yi ɗin ma yana burgewa sosai fiye da kowane organization. Because su a cikinsu ba mu san corruption ba. Suna apprehending criminals, culprits, very huge criminals, matukan criminals suna apprehending. Wannan criminals din suna da power su ba su abu su sake su, ba sa yi. Wani an kama shi da abun kamar su ƙwayoyi da sauransu na millions suna kawo. Ba wai waɗancan mutane ba za su yi ƙoƙari su yi bribing ɗinsu ba ne, a'a, amma kishin da suke da shi a cikin zuciyarsu, suna aiki a ƙasansu, shi yasa. Saboda haka dole ku samu recognition da gwamnati, da sarakunanmu, da manyan malamanmu, da attajiranmu, da financial organizations. Don kowa ya gane akan cewa Hisba ɗin fa suna aiki ne don sanitizing society. And when you sanitize society, abu amfani kowa da kowa ne. Ni ma na so zaman lafiya, kai kana so zaman lafiya, kowa na so zaman lafiya. Saboda haka za su taimaka akan security system da muke da shi yanzu, za a taimaka. Don gaskiya population namu ya fi ƙarfin security namu. Saboda haka more security organizations wanda za su taimaka muna so. Na wannan kuma ba za mu bari haka a hannun jama'a, gobe babu kuɗin da za a siya mota ma tafi wuri, ba kuɗin da za a sha ruwa ba, wannan ba zai yiwu ba. Saboda haka daga yau ne ma za gobe Monday za ku rubuta, ku kai, ku samu wasu su wuce muku a gaba. Ku je ku yi courtesy calls a wajen su manya manyan masu kamar shehu da sauransu. Ku gaya musu ga taimakon da kuke nema. Ku yi insist kuma kar ku yi fushi. Don manyan mu a gari da za ka je wajen su su 50 su ƙi su ganka. Ko kuma ka gaya musu abu su ƙyale ka, su ce ha da Allah ku tafi kun damu mutane. In ka zama frustrated, abun ya mutu kenan. Ba za ku zama frustrated ba, za ku dinga zuwa.
Kana ganin cewa wannan ƙungiya na Hisba, ko in ce hukumar Hisba, tana da wannan, kana ganin cewa hasashe yadda kake ganin ta a yanzu, kana ganin cewa idan aka ci gaba ba su yi ƙasa gwiwa ba za su iya kaiwa ga nasara?
Za su kai, za su kai nasara, shi yasa nace a samu shiga hannun gwamnati a ciki.
To mun gode.
Eh, masha Allah.